Hatsaniya ta ɓarke tsakanin jami'an tsaron 'yan sanda da kuma jami'an tsaron soja a jihar Adamawa. Rahotanni dai sun nuna da cewar jami'an tsaron 'yan sanda suna kan bakin aiki wajen binciken ababen hawa. Su kuwa jami'an soja suka zo wucewa a wannan titin a cikin farin kaya. Daga bisani ba a san ko mecece sila ba, kawai hatsaniya ta harɗe tsakaninsu. Jim kaɗan aka kama jin harbe-harben bindigogi a helkwatan 'yan sanda na jihar Adamawa, inda aka yi ta lugudan wuta a tsakanin ɓangarorin biyu na jami'an 'yan sanda da kuma soji. Sanda hakan yake faruwa, hakika ya ɗaga hankalin al'umma matuƙa, musamman ma waɗanda suke kusa da helkwatan 'yan sandan na nan Yola, fadar jihar Adamawa. Daga bisani an samu shiga tsakanin wannan ɓangarorin biyu, wanda gwamnan jihar Adamawa Alhaji Ahmadu Umaru Fintiri ya shiga tsakanin hukumomin biyu. Haka kuwa ya tabbatar wa al'umma da cewar ɓangarorin duka biyu sun naɗa kwamiti na bincike domin gano musabbabin wannan matsalar. Daga ƙarshe dai kowane ɓangare ya koma bakin aiki kamar yadda doka ta tanada. Ga zantawa da gwamnan jihar Adamawan ya yi da 'yan jaridu kamar haka.
Abin da ya faru jiya tsakanin sojojinmu da 'yan sanda, a bisa abin da ya faru kan hanya a wurin checkpoint da ya kai ga rashin fahimta tsakaninsu, mun zo mun zauna tare, mun tattauna, mun fahimci juna, kuma duka biyu sun sa kwamiti da za su sake bincika abin da ya faru tsakaninsu bisa fahimta da yarda, tsaro kuma da aiki.
Faruwan irin wannan ba sabon ba a tsakanin ɓangarorin biyu, wanda masu iya magana ma kan ce harce da haƙori ma wataran akan saba. Awwal Bubbo, Jakadiya TV daga Yola.